Gari ya waye.
Gari ya waye, dukkan duhu na yayewa, in ji masu iya magana suka ce sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. Ina kwanan mu, ina gajiya, an tashi lafiya? Da fatan mun waye gari cikin koshin lafiya. Ni da abokin aiki na Mo za mu kasance tare da ku da yardar Ubangiji da sanyin safiyar ranar nan. Za ku iya sauke manhajar Arewa 24 on demand a wayoyin hannunku domin kallon ƙayatattun shirinmu na Gari Ya Waye. Barkanmu. Na taya ka duk da ban san tafin me kake ba.
Ai na ga dai ko a August ake ruwan sama, iya zubar da zai kenan.
Ya zubar da zan yi kenan. Ina kwana?
Lafiya Fatima, ina gajiya?
Lafiya ƙalau.
Kamar wasa shekarar da muka shigo ta 2024 har an girbe wata ɗaya a ciki.
Wallahi.
Amma bari mu ɗan waiga baya, kin san wancan kamar hutun da aka samu na wasu 'yan kwanaki lokaci ne da ake tafiye-tafiye na birni su koma su samu na karkara.
Kamar wanda suka daɗe ba su je sun yi Daɗe an haɗu da su ba, za a je a yi zumunci.
Yawa, waɗanda aka daɗe ba haɗu da su ba.
Eh, na fahimce ka.
To waɗanda aka daɗe ba haɗu da su ba za su zo, za a tattauna. To amma wani abin da ya kamata a ce mutane sun kula sun kiyaye shine akwai wani taro da muka yi kwanakin baya na tsofaffin ɗalibai, ina ganin na yi magana ma akai. Wani abin da muka lura da shi shine idan kuka haɗu, wasu za ka ga sun samu guraren aiki masu kyau, sun yi kuɗi, sun yi motoci, sun yi gidaje. Wasu kuma ba wai dan a lokacin da suke jami'a ba su da ƙoƙari ba ne, sai ka ga ba su da waɗannan abubuwan.
Lokaci. Su kamar yanzu lokacin su ne yayi dama. Eh, haka ne, takan faruwa, amma wani zubin kuma zaka ga idan Ubangiji ya ba su daman ta fashe musu, sai ka ga waɗanda ake tare da su din sun zo sun yadda su.
To abin da ma ya fi muhimmanci shine yadda idan kuka haɗu, dan wani ba shi da shi, ba a iya cewa ba a daina irin faɗan wani kai kuma har yanzu wani ko mota babu, kin gane? Ko kuma in an zo taron, abin da ma muka gane shine ina irin yau kwalliyan nan ka sawo kaya masu tsada, abokanka da kuka yi karatu suka ga irin wannan su ba su da shi, sai ka ga wasu sun gwammace ba su zo ba. Kuma abin da za ka yi la'akari da shi, so da yawa waɗanda za ka ga sun yi kuɗin, sun yi wani abu nan, su a kankin kansu sun san lokacin da suke makaranta ba wai sun fi wa'ancan ba ne ƙoƙari.
Ba tsimin su ba ne, ba dabarar su ba ne ba ko?
Kila ma wanda ya fi ƙoƙari a aji sai ka ga shine a baya bai da wannan, koda kuma a ƙauye ne ko kuma gari ko biranen ma, yadda kuka taso sai ka ga wanda kuke gani ya taso bai da gata, bai da waye, ya zo a lokaci ɗaya abin nan. To abin da ake yi shine ka karrama mutum, ka ɗauke shi yadda kuka saba a da.
Ko yaya ne, Tabbas. Kamar misali zaka ga kamar yadda kai maganan taron, mutum ya sha kaya, an tafi da mota, zaka ga irin su wayannan dama clique suna ware fa clique din su, suke su masu kuɗi ne su ba ruwansu, zaka ji.
Eh mana sosai. Ai ko magana ake a group na WhatsApp zaka ga akwai wanda ya magana ba ruwansa.
Sai ana irin wannan gulma, ana kai juwa ne wani har yanzu kaza kaza kaza, wani bai yi kaza ba, ki gama kayan da ya sa wa mutuwa da ka gane irin wannan abin duk ana yi. Da ana yi.
Kwarai da gaske. Na gaya miki ko da a WhatsApp group inda ake da abokai, za ka ga akwai wanda in yi magana ba wanda zai kula shi.
Babu.
Eh, amma wani in yi magana kusan kowa da yake group din sai ya tanka.
Zaka ga ko tari misali irin zaka ga An tafa.
Saboda shi, in kuma shine ba a gani ba za a wani abin da aka yi take yunkuri shine na batun kamar sada zumunta tsakanin ku waɗanda kuka yi ko karatu tare ko kuka taso tare, aka yi aminci a lokacin da ake ƙanana.
Yana da kyau. Kaga kaman a ƙarshen shekarar nan da ta zo, akwai friend ɗita da muna makaranta, mun yi shekara 7 ba mu haɗu da ita ba. Ina zaune kawai na ce, kai, ni fa ya kamata fa yau in ga wannan baiwar Allah. Ta yi aure, yarta ma har ta yi shekara 3. Kawai na shirya, aka ce ina zaki?
Kuka yi karatu tare da ita?
Ina?
Wacce kuka yi karatu da ita ɗin?
Tare, eh, tare muka yi, mun yi poly tare da ita tun Zaka
Bari in rubuta wannan. Da ina jinki.
Ina baka labari. Kawai ni fa na wayi gari na ce wa yan gidanmu, ni fa wallahi sai na je na ganta. Sai kin je kin ganta, ban san ta ina zan fara ba. Na ce mai ƙanwata ta tura min da address din. Kawai sai ji ta na kwankwasa mata ƙofa, tana buɗewa kawai ta ce kai.
Za ta ji daɗi.
Irin daɗin da na ji ita ma ta ji, kai, abin da daɗi sosai. Kaga amfanin zumunci kenan.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske, saboda so da dama irin wannan haɗuwar da ake yi a yi zumuncin nan, za ka ga cewa a nan ne idan wani ya gaza misali, ko kuma wani ya rasa ransa, ya bar 'ya'yan shi, sai ga aminansa su suke zuwa su zama gatansu. Idan kana da shi yau, Kuma ka wulaƙanta na kusa da kai wanda kuka taso tare, wata za ka iya gushewa, shi ɗin kuma shi zai zama gatansu.
To shi zai zo Shi zai zo. To kuma amfanin ana taron, Muhammad, idan mutum bai taimaka wa mutum ba, ai tun a duniya ne ake taimaka wa mutum. Idan an je lahira kowa na shi yake nafsi nafsi.
Ƙwarai da gaske. Lahira ba alfarma.
Ba.
Akwai wanda ake ana dan ba da dama, amma wannan abu ne mai tsada, akan ba wasu ceto. Don haka za ta iya kasancewa wani ya samu damar da zai ceci wani, amma wasu za su ce maka akwai wanda ya taɓa cewa zan ce kai principal, a duniya ake alfarma, kawai kai mu.
Eh, tabbas. Kai ba da eh. Kawai kamun, ai shine dama a duniya ake alfarma, kawai kamun.
Eh, ya ce a duniya, wato an je lahira ba alfarma.
Yanzu kaga an yi zumunci a duniya, a lahira kaga zumunci zai bi ka har gidan aljanna.
In ƙwarai da gaske.
Tabbas.
In gaya maki street ɗinmu ne a can a aljanna.
Ina jin ka.
Allah ya azurta mu da samun aljanna, amma wannan abu wani abu ne da ya kamata gaskiya mu kiyaye din.
Amin ya amin ya Allah.
Ya zama cewa damar da ka samu ko ka kai wani mataki bai zama wata ƙofar da ta buɗe maka domin ka ƙasƙantar da wanda shi a yanzu ba shi da shi ba.
Ka wulaƙanta. Tabbas.
Wannan zai sa kin ga abin da ake cewa hassada da ƙyashi da wato jin haushin juna waye waye ɗin duk zai ragu.
Baƙin ciki, jin haushi, eh, duka shine tunda
Ku zama wanda yake bai da gatan shi kuke masa gatan ma.
dan yau kana da shi, gobe ga ɗan uwanka ne. Ita dama duniya, masu iya magana suka ce duwawun kaza ko yau ta ba kwai gobe ta ba kashi. Shine mana.
Allah ya kyauta. Masu kallo, ina gani ya kamata ki bani dama sai mu tafi zangon wasanni.
Amin ya Allah. To bari na baka dama. To masu kallon mu, ga shirinmu na gaba, fagen wasanni, tare da mu ya shirya shi da bakonsa.
That's astonishing. Absolutely world class.
To masu kallo, barkanmu da shigowa zangon fagen wasanni da a yau za mu kasance tare da Ismaila Abba Tangalashi, wanda ya shuhura a ɓangaren sharhin da ya shafi wasanni, musamman commentary da aka saba yi a talabijin da kuma gidajen rediyo. Ismaila, barka da shigowa.
To Malam Muhammadu, fatan an waye gari lafiya.
An tashi lafiya? Lafiya kalau, alhamdulillah. Masu kallo za su ce kwana biyu kuma daga nan an dan daina ganin ka a wannan teburin, kwatsam sai muka ga wani sabon al'amari ya bijiro, misali tun daga gasar cin kofin duniya da aka yi a Qatar shekara ta 2022, kai da Aliyamala, saboda shi ma mun tattauna tare da shi a nan. Bari mu ji kai taka hanyar tun farko lokacin da ka shiga harkar abubuwan da suka shafi wasanni. Akwai irin wannan tunani na shiga abin da ya shafi sharhi ko kuma commentary kamar yadda aka fi saninsa?
Akwai, tunda dukkanin abin ya ƙunshi wasanni, shi sharhin na wasanni kai tsaye.
Na'am.
A kuma ba na ƙwallon ƙafa kawai na taɓa yi ba. Na yi mabambanta da juna, na yi na ƙwallon polo, na yi na ƙwallon dawaki polo, na yi na basketball, duk na ɗan taɓa wannan.
Na'am.
Na taɓa yin na damben gargajiya ma.
Wani horo ka samu na musamman? Saboda ka san abu ne wanda ba kawai za a ce kwatsam mutum ya fara ba. Yadda ka faɗa, ka ɗan yi na wasanni daban-daban. Kafin ka shiga wannan, akwai wani horo da ka samu ne na musamman, ko kuma akwai wanda kake bibiya wanda hakan ƙila ya baka ƙwarin gwiwa, ko kuma ka koyi wani abu daga gurinsa?
Idan akwai wani abin da nake aiki na yake yin kyau ya bambanta da na wasu wanda muke aiki iri ɗaya da shi shine ina da zurfafa bincike sosai, ina zurfafa bincike saboda bana manta duk da akwai waɗanda suka yi commentary, amma ba a international radio stations wanda suke gabatar da shirye-shirye a harshen Hausa, amma a local radio station ba alfahari nake ba, kusan ni ne na farko da na fara yin irin wannan. Na yi shi ya zama tunda kaman manta daga World Cup na 2018 a Russia na fara.
A gidan rediyo, a na talabijin nake magana, a gidan rediyo lokacin ya.
A gidan rediyo, yau a gidan rediyo. Sannan ko da na talabijin din ma ba a World Cup na fara ba. Na yi sama da watanni ina DSTV ina gabatar da wasannin Premier League, La Liga da Champions League. Sai a World Cup ne watakila mutane da yake an fi kallon watakila World Cup, kowa yana iya kallon kofin duniya, shi yasa watakila mutane suka fi sanin mun yi da Hausa lokacin a lokacin da aka yi World Cup.
Akwai wasu kalamai da kakan yi amfani da su wanda hakan har ya janyo wasu kalaman da aka ji ya malashe na yi, misali kamar ya Nana wa onana, sai ake tunanin kamar kai ne. Akwai waɗanda za mu iya cewa kai ne ka fi yin su, misali dakan sakwara, wankan jego da sauransu. Wannan ina kake samo waɗannan lafuzan lokacin da kake sharhi? Shin a zama da dattijawa kai ne, ko kuma wani bincike ne, ko kuma kawai shauƙi ne na wasan yake bijiro maka da waɗannan kalaman a daidai lokacin da kake?
To ni duk lokacin da nake na sa abin magana, abin ɗaukan abin da zai dinga baka sauti a kunnenka, ga abin magana a gabana, A to nakan ji na kaman wani ingarman doki ake samun da yake zaburar da ni abu. Sannan kuma zama da dattijai ya taimaka min sosai. Mu mun tashi gidanmu da iyayen kakanninmu da kakanninmu da kuma iyayenmu ga kuma mu tattaɓa kunne.
Bugun Bugun kusurwa, bugun falan ɗaya, waɗannan kalaman dukansu wasu abubuwa ne da za a ce in kana kallon ƙwallon ƙafa a ce 18 yard box ko kuma a ce kaza ko corner kick da sauransu. Wani bincike kai ka samu su waɗannan kalaman, misali irin su falan ɗaya, bugun kusurwa da sauransu, ko kuma sanin Hausa ne kawai sa kake tunanin ga da ya kamata a yi?
Gaskiya Gaskiya sanin harshen Hausa ne, saboda ba na sanin yanzu misali in ka ce in ma commentary a nan gurin, ba lallai in iya ma abin da zan iya ma ba, amma idan dai ka kawo min a wasa gashi nan zan gabatar a samun komai da komai, to dukkanin abubuwan da nake faɗa a lokacin suke zuwa.
Wani wasa ne kake tunanin tun da kai ka yi sharhin nan kai kanka kana jin daɗi, misali ana wasan kana jin shauƙi, kamar ƙila har ya zama to ya zauna a kanka ka fi tuna wannan sharhin da kai?
Na gasar cin kofin duniya ko kuma tun lokacin da na
Duka tun da ka fara, za mu iya cewa to bari mu ɗauki cin kofin duniya da kuma wasu sauran waɗanda ba na cin kofin duniya ba. A wanne ka fara ka fi jin daɗi?
Bari mu fara da league din Najeriya. A 2017-2018 season na Nigeria Premier Football League, akwai commentary da na yi wasan Kano Pillars da Enyimba. A wannan lokacin wannan wasan ya taimaka min sosai. Har yanzu ina tuna saboda ina da audio na yadda na gabatar da wannan wasan. Na ji daɗin yadda na gabatar da wannan wasan. Sannan a lokacin da aka yi Russia 2018 World Cup, akwai wasan da aka buga da Faransa da Argentina. Ba na mantawa, kana desk ranan na kana desk ranan da na gabatar da wannan wasa. To wannan wasan ya kasance wasan kuma da ya fi a ɗaukan hankali na a ɓangaren rediyo.
Zan so na ji Zan so na ji ko da takaitaccen yadda kake sharhi ne.
Bari
Yanzu, saboda lokaci bamu da shi isasshe ne, shi yasa nake so a daidai gaban nan ka ɗan kwatanta mana sharhi ko da wayan za ka iya tunowa ne.
To bari in ɗan yi wani abin da na yi a World Cup a 2000 2022.
Na'am. Bismillah.
Akwai wasa da aka buga tsakanin Croatia da ƙasar Argentina wanda Messi ya ɗauki bal ya shiga har da'ira ta 16, sannan ya ba Julian Alvarez ya zira ƙwallon. Na fara da cewa Messi, Messi ya ɗauka, ya yi taga-taga a da'ira ta 16, ya buga ƙwallon ga Alvarez. Messi! Ƙwallo sangen ƙasar Croatia. Messi ya sanya ƙwallo ta uku ga ƙasar Argentina, wato ya ba ya yi yanke-yankensa, ya ba wa Julian Alvarez, ya jefa ƙwallon a sangen ƙasar Croatia, wanda yanzu haka ƙasar Argentina tana da ci uku, Croatia tana nema. Messi, Messi, duk wani wanda ya ce zai kwatanta wani ɗan wasa da wannan sarkin na masu gajejerun wanduna, ina ga ya kamata ya nemi maganin zazzaɓi.
Ok, na ji daɗin wannan. Akwai wani salo da ka ɗauka, duk masu bibiyar ka a shafukan sada zumunta suna gani kana cewa kai ɗan Chelsea ne. Mu kuma da muke kusa da kai mun san a zahirin gaskiya ba a haka muka sani ba. Wancan raha ce?
A to kowa gaskiya mafi akasarin waɗanda suke bibiya na, musamman masu sauraron rediyo, suna samun confusion akan wace ƙungiya nake goya baya. A duk da kai ka ce ka san ƙungiyar da nake goya ma baya, amma wataƙila Yawa, idan kana saurara na a rediyo ko a talabijin zaka ji bana mata sauƙi, bana nuna cewa wani ga inda nake yi na.
Ƙwarai da gaske, ka san na sani ai.
So Chelsea, abin da yasa nake bibiyan Chelsea da sauransu, ka san Celestine Babayaro ya taɓa yin Chelsea. To kuma na zo akwai wani aboki na yana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea.
Ƙwarai da gaske.
Duk lokacin da zai ja ni, shi zai zo har gida ya ɗauke ni a babur mu je kallon bal. Idan muka je za a ci su. To tun ina mishi dariya har na zo yana bani tausayi, kuma yana bibiya na a Facebook, wanda ya sa tausayin nan sai na ji kawai ni ma bari
Ba soyayya gaskiya bace ne.
A ta gaske ce, yanzu ta rikide gaskiya.
Ok, kafin mu tafi a gurguje bari mu kalli Premier League ta Najeriya, tunda ka samu damar sharhi a wasanni daban-daban. Ya zaka wato misalta ita wannan gasa ta bana? Shin idan muka kalle ta muka kwatanta da irin ƙoƙarin da ake na ganin an samu ci gaba, shin ka ga wasu abubuwan da suka baka sha'awa ko kuma akwai wani koma baya da ka gani?
Na ga abubuwan da suka bani sha'awa fiye da sauran kakanni da suka gabata na gasar ta Nigeria Premier Football League. Na farko dai, a karo na farko an samu kungiyoyi waɗanda ba na gwamnati ba suna gudun ya da kanin wani tsakanin Remo Stars da Doma United. Mun ga yadda Doma United ta dinga samun maki akan manya-manyan ƙungiyoyin gasar Premier League ta Najeriya. A cikin kwanaki 15 Doma United ta doke Enyimba.
Ta doke Plateau United, ta doke Kano Pillars.
Duk waɗannan kuma sun taɓa lashe wannan gasa.
Duka sun taɓa lashe wannan gasan. To wannan abin ya burge ni sosai. Sannan kuma yanda aka sa wasannin yanzu a talabijin ake haska su kai tsaye ya sa an samu raguwar aikata kurakurai, musamman a ɓangaren alkalancin wasannin. An dan samu wannan, sai dai abin da nake gani kamar koma baya ne har yanzu. A baya mun ga lokacin da LMC take jagorantar gudanar da gasar Premier League ƙarƙashin jagorancin Malam Shehu Dikko, waɗannan wasannin ana samun su kai tsaye a kafafen sada zumunta. Za ga minute by minute update na irin yadda wasannin ke gudana, suna da wakilai a duka santoci. To a wannan karo babu gaskiya. IMC din za mu yi kira gare su su yi ƙoƙari A ƙara faɗaɗa, musamman ɓangaren abin da ya shafi media.
a ƙara faɗaɗawa.
Gaskiya an ɗan sami koma baya a ɓangaren social
Za mu iya cewa ai kaga akwai kamar kwantaragi da su za su ce NFF suka bayar ko kuma through su IMC ɗin, wanda wasu kafafen sadarwa, misali na talabijin, suka ba da dama, wanda wani lokaci har mu ma mukan dan shiga mu tallafa musu a wajen aikin. Ta yiwu kenan kana gani ya kamata a ƙara wato faɗaɗa abin, ya zama ba zaɓen wasu wasannin kaɗai za a yi, a ce a je nan, a ƙila a bar nan, a je nan, a bar nan ba, kamar yadda wasu ƙasashe kusan kowane wasa sai sun nuna.
Sosai. Ka san akwai kamfanin ma da ta shigo ana tsaka da gudanar da gasar, wanda ta shigo yasa ake bata wasanni biyu a duk mako, wanda ana gani wasannin biyun sun yi kaɗan, tunda an ce kaka 2024 zuwa da biyar wasannin za su koma guda huɗu za ta dinga yi, haka haka dai har ta tafi. To muna buƙatan wasannin ɗaukacin su a dinga samun su guda 10 cassas a gidajen talabijin, zai sa gasar ta ƙara armashi kuma ta ƙara inganci ga masu bibiyan gasar.
Za mu zuba ido mu gani wala Allah za a same shi wannan canjin. An ce so min taɓi ne, so mu san yadda za ta kaya ba.
Za mu ga yadda kar a yi mana Najeriya.
Tangalashi, ina godiya ƙwarai da gaske da lokacinka.
Masha Allah.
Masu kallo, duka duka abin da ya samu kenan a fagen wasanni na wannan lokaci, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. 'Yan Chelsea, kun san matsayinku tsakanin ku da Tangalashi a yanzu tausayi ne, amma ba asalin dan magoyan bayan Chelsea ba ne. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari ya Waye zai dora.
Muhammad, mun gode maka tare da babban bako Tangalashe. Barkamu da dawowa daga cikin fagen wasanni.
Sai ka ce in aka ce ki so ki wasanni, wai ke wanne irin ga da irin jikin wanda za su iya yin tsalle Eh, daga nan su dira a can.
daga nan.
Kamar wai ya sunan namijin macen kwado ne?
Kwaduwa mana.
Kai kwame.
Kakkan mun haka. Na Allah, kakkan mun haka.
A kwaduwa.
Kwado. Eh, to mene suna? Kakan mun haka, kaga za ka sa su mun dariya.
Wa ban taɓa jin kalmar kwaduwa.
Kwado, kwado. Wa za ka kara?
Ok, kwaduwa. To ina ma laifin ki mai da ita kwadanya.
Duk dai ana jika.
A kwaɗi kwaduwa, kwaɗanya, kwaduwa. Yaushe zuwa da Allah ya kyauta. Bari mu motsa mu ba mu shiga zango na gaba, wato shirin nan na fagen nishaɗi.
Fina-finan series da ake haskawa a kan talabijin na ci gaba da jan zare a tsakanin al'umma. Za mu iya cewa wa'annan fina-finan su suke ɗebewa mutane kewa da kuma nishaɗantar da su a wannan lokacin. Kai, kasuwar fina-finai ya karkata daga fina-finan fallan ɗaya, kuma an samu durƙushewar fitar da su a sinima daga masana'antar Kannywood. Sai dai, duk da wannan koma bayan, an samu gagarumin sauyi ta fina-finai masu dogon zango, inda manyan daraktoci da kuma furodusoshi suka ci gaba da tsindima fagen shirya su. Daga cikin fina-finan da suka shahara a yanzu akwai shirin Manyan Mata, Labari Na, Gidan Sarauta, Fatake, Amaryar TikTok da dai wasu da dama. Bari mu yi sharhi akan uku daga cikin fina-finan. Na ɗaya, shirin Manyan Mata. Abdul Ahmad shine ya shirya wannan fim mai dogon zango. Manyan Mata wasan kwaikwayo ne da ya shafi al'umma, musamman akan 'yancin ɗan adam, ƙarfafa gwiwar yara da mata, kuma yana fito da matsalolin da talauci kan jawo da ma halin ni'yasu da wasu mata 'yan gudun hijira ke ciki. An fara nuna shirin 4 ga watan Fabrairun 2023, kuma tun daga lokacin ne shirin ya samu karbuwa. Shirin ya yi duba akan almajirci, halin ko in kula daga iyaye da cin zarafin yara da 'ya'ya mata. Shirin Labari Na Aminu Saira ne ya bada umarnin wannan shiri, yayin da Naziru Sarkin Waka shine producer. Yakubu M Kumo shi ya rubuta zango na takwas. Duk da an fara shi tun cikin shekarar 2020, wannan shiri ya ci gaba da samun karbuwa sosai a shekarar 2024. Labari Na dai labari ne akan rayuwar wasu mutane da irin gwagwarmayar rayuwar da suke fuskanta, inda aka faro daga kan Sumayya, wato Nafisa Abdullahi, wacce Fati Washa ta maye gurbinta daga bisani. Sai kuma aka jiwo kan rayuwar Al'amin ko Mai Nasara da kuma irin tashi kaddarar, wanda Sadiq Sani Sadiq ya taka rawar gani. Wannan shiri ya gabatar da wasu daga cikin shahararrun jarumai. Kaɗan daga cikinsu akwai Baba Ɗan Audu, wato Rabi'u Rikadawa, Raba Gardama, wato Adams Garba, Presdo ko Isa Feruskan, Nuhu Abdullahi da ya taka rawar Mahmud, Sumayya wanda Nafisa Abdullahi da Fati Washa suka taka rawar gani, Sadiq Sani Sadiq da ya taka rawar Al'amin, sai Fatima Hussein wacce ta taka rawar Maryam, da Jamila, wato Amina Uba Hassan, da dai makamantansu. Akwai kuma Gidan Sarauta da Bashir Mai Shadda ya shirya, inda jarumai guda biyu, wacce aka fi sani da Momee Gombe ta taka rawar Bintu, sai kuma Umar M Sharif ya taka rawar Yarima. Wannan labarin dai an gina shi ne akan masarauta. Thomas kallon mu, wane daga cikin wa'annan shirye-shiryen da muka lissafo muku kuka fi jin daɗin kallo? Sai wani makon in Allah ya kai mu.
Barkamu da daga cikin shirin Fagen Nishaɗi tare da Zainab Baba Ali. Saninki. Dare me kake da Allah?
Ok, Bari mu kalli shi wannan shirin na Fagen Nishaɗi. Za mu iya cewa kamar wasa aka fara series a ƙasar Hausa, kuma yanzu sun zama ruwan dare kusan ko ina. Ina ganin kwanaki har tsokanan Malami Saira ake cewa da Allah a sa mana wannan abun, kada duniya, kada alkiyama ta tashi.
Kada alkiyama ta tashi, ina
Wasu kuma suka ce wai ya gaya musu mako nawa ne kuɗin next episode din za su saka, har ya fito yana dan bada haƙuri.
Wani kuma ya ce da ala Mala Aminu Saira, yau Lahadi ba inda za mu je gida, ka taimaka ka sa mana makalla.
Akwai a shirin A Duniya, zan iya cewa kamar a gidana, na san lokacin da kusan jira kawai ake yi a fito, duk da shi wata turka-turka ta shigo ciki dai, ban san ma a ina ake ba a yanzu. Akwai Uku Sau Uku, Manyan Mata, Gidan Sarauta, wanne wancan gidan Gidan Danja ko?
Kwana 90, Daɗin Kowa. Gidan Danja, eh.
Abun ya zama kamar yanzu yana nema ya karɓe, ya maye gurbin wa'ancan fina-finan siri ɗaya kwalin da ake yi.
Kamar wanda normal films da ake movies akan series, ai ya danganta da marketing din. Ka fahimta? Tunda kamar aka saka a YouTube, abu ne mai dogon zango wanda za a dinga kalla, za a dinga kalla, za a dinga kalla, marketing din shi.
Bari mu koma ɓangaren masu fina-finai ɗin, inda za mu sada ku da TY Shaban a cikin shirin nan na Dandalin Taurari.
Haka muka saba a kullum, haka muka iya duka a cikin shirin Dandalin Taurari. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin naku mai farin jini, shirin Dandalin Taurari, wanda yake zuwa muku a daidai wani lokaci tare da ni naku Tiwa Shaban, kuma daga tashar Hausa ta Arewa 24. Idan har kuna biye da mu kafa da kafa, shirin Dandalin Taurari shiri ne da ke leƙa cikin duniyar nishadi, musamman masana'antar shirya fina-finai da waƙoƙi ta Kano, domin zaƙulo muku fitattun mawaƙa, jarumai, masu shiryawa, ba da umarni, hadda masu ruwa da tsaki a harkokin fina-finai da waƙoƙi. A cikin shirin Dandalin Taurari na wannan lokaci mun karɓi bakuncin fitaccen mawaƙin rauji da gambara, wato Mr. 442, the most controversial rapper. Ka san kai inda kace up, mutane bai san ce up.
Gaskiya ne.
Muna maka barka da zuwa.
Yawwa.
Ka zo Dandalin Taurari.
No.
Ka zauna akan kujera mai tsada?
Haka.
Kujerar da ba mai zama akan ta sai dai tauraro.
Expensive.
Bari dan baka hannu.
Thank you, sir.
Sanda zuwa.
Yes, sir.
Well, ina ganin cewar wannan shine lokaci na biyu da ka taba shigowa shirin Dandalin Taurari.
No.
Ina ganin ba sai mun koma da baya ba, za mu dora ne akan abubuwan da suke tafiya a yanzu.
No.
Wani tudu wani gangare, sai muka ji Mr. 442 wai zai tafi ƙasar waje.
No.
Wai sai ya bi ta Nijar. Sai a gidan prison. Sorry, my brother.
Wallahi.
Ya aka yi?
Wallahi to, wasu organizers ne suke so su haɗa concert zuwa Europe tour ne wanda za a tafi. Da yake mun je garin mun yi wasanni, sai suka ga performances ɗinmu. So instead of a amfani da Nigerian passport ɗinmu a neman mana visa, sai aka so a amfani da na Niger ake so a mana. So a lokacin da suka mana takardar haihuwa da national ID card ɗinsu na ƙasar mu, ni na ɗauka to me abu ne normal tunda ana samun dual citizenship. So kawai sai muka je Niamey DST inda ake.
Na fahimta.
Unfortunately ina zuwa kawai sai na ga, ah, mutanen duk sun san ah, me ka zo yi 442? Muka ce mun zo passport ne. Ina kuka samu takardu? A organizers ne suka mana takardu. Ina number wayansu? Aka kira. Da suka gane cewa da matsala sai suka kashe waya suka gudu. Kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku ana ta neman su ba a gansu ba.
Ayyo, ba a gansu ba kenan.
Sai aka ce to bari a kai mu a kotu a je a gabatar da mu. Da muka je shi kuma sai ya ce to za a cika da bincike a kamo su, mu kuma za a kai mu gidan ajiya a ijiye mu. To shine fa suka kai mu gidan ajiyan nan wata 3 ana ta neman su ba a same su ba. Har ta kai wajen wata 6 sannan lawyer ɗinmu ta tashi ta ce sai dai kawai a mana hukunci a haka. Shine sai suka mana hukunci suka yanke mana wata 8.
Ayya, sorry.
Wallahi.
Eh, ka san wato an ce tafiya mabuɗin ilimi.
Na'am.
Experience over experience. Ka san rayuwar duniya amma baka san rayuwar gidan prisoner ba.
Haka ne.
Ka shiga prison ba a ƙasar ku ba, a cikin wata ƙasa.
Eh, na'am.
Wani abubuwa na darasi ka koya a cikin wannan gidan kurkuku, kuma sannan wani intellectual abu ka samo wanda zai impacting ɗin mutane kuma da suke a wajen prison?
Eh. Eh to gaskiya akwai darasi sosai a cikin gidan nan. Sabida darasi ne wanda ma ba za ka iya zuwa ka same shi a kowane makaranta ba. Za ka san meye mutum, za ka san kanka kuma. Sannan kuma rayuwa ce wanda za ka yi ta kai kaɗai ba freedom. Duk rayuwar da aka ce ba freedom sai yanda aka ce ka yi za ka yi. So a nan ne kowa da ya zo gidan nan kowa ya zama ɗaya in general. So a nan ne za ka picture rayuwanka da kyau gaskiya. To me I feel like a nan ne na gano menene ni, waye ni, ina na dosa a cikin gidan prison ɗin nan. Kuma I get to write a lot of songs which inspires me from the situation da nake ciki. So darasi ne sosai a cikin gidan prison.
Akwai mawaƙa kamar a Turai da yawansu wasu da suka yi zaman prison da suka fito, sai a lokacin ne ka gama tauraron su ya fi haskawa, kuma suka fito da waƙoƙi waɗanda suka zama suna da muhimmanci a rayuwa kamar Coolio example.
No. Eh. Yeah.
To a ka samu uzurin rubuce-rubuce na waƙoƙi da wasu poetry haka da wasu abubuwa a cikin gidan prison?
A cikin prison na rubuta over 216 songs. Kuma a ciki 216, kuma a ciki ina ji guda huɗu ne kawai na saki wanda na rubuta har yanzu.
Kai, ɗari biyu. Wow.
So ina ta recording ne yanzu, already na yi signing record label da Saucy Entertainment a Lagos. So yanzu ina recording ne, muna shirin album ne za mu saki in sha Allah.
Mutane sukan ce 442 is too controversial.
Na'am.
Ka yadda kai you are controversial?
Yeah.
Ka yadda?
Na yadda. Ba wai ba ne.
To me kenan, wato kana yin wasu abubuwa ne intentionally, ba wai tsari ba ne, a'a, saboda kawai ka yi a yi magana. Shi yasa kake yi?
No, a'a, ni moves ina ne tun farko haka yake. Duk abin da zan yi yanzu da na taɓa abu kawai you have to talk about it. Kuma ban san me yasa ba. Duk abin da na yi kawai za ka ga ana surutu a kai.
Sai an yi magana?
Sai an yi, dole ne. Dole ne.
Kowane irin abu?
Kowane irin abu ne.
Yanzu ko abinci kake ci sai a ce 442 bai iya cin abinci ba ko?
Ko yanzu da an ganni da mutum kawai za ka ji an fara to shikenan mu gaya maka ne ko mu bari.
Eh. Eh.
Sai ka ga comments irin wannan abubuwan, to kawai everybody has his own way of picturing me.
Eh, haka ne.
So kawai
A kwanan nan ka saki wata waƙa na ga tana trending, ya sunan waƙan nan ne?
Growth.
E-growth.
Na'am.
Sai na ji style ɗinka gabaki ɗaya ya ƙara sauyawa daga ainihin yadda na san kana waƙa.
Eh.
Me ya kawo wannan ci gaba na canja style ɗin da kuma amfani da muryar da za ta zama karɓaɓɓiya a duk duniya?
To gaskiya shine na ce maka zaman gidan prison ɗin nan, a nan ne na ƙara finding inda ya kamata in dosa, inda kuma zan tafi.
Mhm.
Sabida mene? International way dama I was meant to go for a tour, Europe tour internationally. So kuma in ka tsaya ka duba ka gani, sai ka yi abin da su ma Turawan za su baka kunni su saurare ka. So wannan waƙan Growth ɗin sai na tsaya na duba na ga menene za ka yi da za ka tafi da arewan kuma a tafi da culture ɗin international way, yanda kowa ke Yarbawan nan duk suna yi, su ma da Yarbawan da Turanci suke haɗa, Inyamurai da Turanci suke haɗa, kuma suna tafiya international ɗin. So shi sa na zauna na canza strategy, na ba da abin da yake tafiya on Afrobeats ɗin, sannan kuma in haɗa Hausa da Turancin yanda kowa zai ji mu internationally.
Kamar yadda ka yi maganar culture, wato kamar ku wasu allo ne wanda kuke representing ɗin culture.
No.
So culture kuma za a iya duba kamar yanayin magananka, yanayin saka kayanka, yanayin gashinka, yanayin haƙorinka, yanayin takalminka.
No. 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 No.
Ka tabbatar da cewa you are fully represented?
Yauwa, na ji daɗin wannan tambayan. Ka san me yasa?
Eh.
Aka ce when you go to Rome, you act like a Roman. In ka je gari ka gansu da bindi, kai ma sai ka saka bindi.
Haka.
So akwai wani abu ne, na ce sai ka rikida ka zama kaman su, sannan za ka samu attention ɗinsu, saboda su ba wai sun damu da su ji sound ɗinmu ba ne na nan.
Na'am.
Amma mu in nasu ya zo nan muna jin shi. So dole sai ka shiga cikin su, ka mingling da su. In ka je yanzu, na je na sa masu ƙube, na sa masu shadda, za su min wani irin kallo kallo.
Amma gradually.
Amma in yawwa, gradually in na riga na rikide da su, suka accepting ɗina, so in na zo na sa masu, za su ce oh, a hankali za a sa masa abu.
A hankali sai ka shigo ka ce Wayo ne kenan, style ne.
Yawwa, strategy ne, dole sai an bi su a yanda To shi kenan.
Bari mu baka kaɗan sha ruwa mu je hutun takaitaccen lokaci, da mun dawo sai mu ɗora.
To.
Jama'a, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, da mun dawo shirin Dandalin Taurari zai ɗora. Jama'a, ku dakace mu. Madalla jama'a, shirin Dandalin Taurari ne yake zuwa muku a daidai wannan lokaci, inda muke tattaunawa da fitaccen mawaƙi na rap, wato Mr. 442, the controversial rapper. To 442, mun dawo.
Na'am.
Bari in dawo ɓangaren yar uwarka.
Na'am.
Na ce uwarka, ka san wa nake nufi ko?
Eh.
Wace uwarka?
Ita dai 'yar uwan na.
To shikenan.
Eh.
Mutane da yawa sukan ce Safara'u, wanda kuka taso kuka fara waƙe-waƙe, waƙoƙin naka ba su samu karɓuwa ba ma sai da ka zo kuka fara fitowa da kai da Safara'u, sannan waƙoƙinka suka zama hit.
Na'am. Na'am.
Ya za ka ce akan wani abu?
To gaskiya sai dai in wasu ba su get to know me ba kafin nan. Don tun kafin na ina waƙoƙi. Mace wannan, ka san darajar mace, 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 tun kafin nan ne. A Soro Soke tun kafin nan ne. Akwai waƙoƙi da dama tun kafin nan, amma da muka zo muka fara yi tare da ita, still ita ma ta zo da nata audience ɗin, so shine abin ya ƙara Ya ƙara bunƙasa.
Abin ya bunƙasa. Yanzu a cikin waƙoƙin da kai ka haɗa, waɗanda kai da waɗanda kai da ita, waƙoƙin da kai da ita ba su fi wanda kai kai kaɗai tashe ba da shura a cikin al'umma?
Ah, akwai waƙoƙin da na yi da ita. Waƙa ɗaya ne da na yi da ita wanda ya yi tashe sosai, wannan ai ku ne kyau, ku ne ke sa kyau, to shi amma waƙoƙi A'a, ba wannan ba.
Wanda aka ce an bar wa 'yan wahala? Ok, ba nan ba.
Wannan Kwalelanka ne.
To ai ita ma ta yi abin nan.
Eh, ita ma ta yi, amma wannan ba featuring ɗin Maddox ne.
Ok, na gane.
Amma officially wannan Inda As ɗin shine na.
Na gane. To ka ce mutane sun zo daga wani wuri za su muku takardu su gangara da ku ƙasar waje.
Na'am. Na'am.
Kuma na ga ya kamata bayan kai a ce Ola of Kano, ya kamata a ce akwai Safara'u.
Na'am.
Me yasa Safara'u ba ta cikin wannan zugar tafiyar da za a tafi ƙasar waje har wannan abin ya faru?
Eh, ka san a lokacin ni team ne nake da shi, not you. So amma a lokacin ni ne artist ɗin da suke so. Za su haɗa mu da Bombino, wani artist ɗin Niger, sai mu tafi. Ba wai gaba ɗaya team ɗina ake so a tafi Kuma duk inda za ni dole sai da manager na.
Na gane.
So shi sa muka tafi da ni da Ola of Kano.
Halacci akan kira shi halacci.
Na'am.
Yanzu akan abin da ya same ka, ka shiga gidan prison, ka samu wannan lokaci.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na ga mutane da yawa a social media suna wasu abubuwa na cewar ya kamata a yi wani abu akan ka fito. Wasu suna cewa dama baka jin magana, kullum zagin mutane kake, Allah ya ƙara. Amma ba mu ji Safara'u ta fito ko ɓangaren A yayi ba ko ɓangaren A bai yi ba. Me yasa Safara'u ta shiru?
To gaskiya har yau ba zan ce ma ga dalili ba. Tunda na fito har yanzu ba mu yi magana ba ko ba mu haɗu ba, kuma har yanzu ba mu yi waya ba. So but dai akwai abu ɗaya da ya faru, akwai wani interview da na gani.
Da take cewa eh, shi mutum ne, aka ce ta faɗi abu uku a kaina, ta ce mutum ne mai sallah, mai ibada, mai girmama na gaba da shi, sannan kuma mutum ne mai neman na kanshi don ya taimaka ma kanshi da iyayen shi. So ni ko wannan ne, ko bata ce kuma ba, saboda ba wai za ta tana da ba ta da yanda za ta yi ta taimake ni a lokacin nan. Kawai ina hannun Allah ne.
Yanzu ka gaya mana abubuwa guda uku dangane da Safara'u.
Kamar mene?
A kamar yadda ka faɗi abin da ta faɗa a kanka.
Gaskiya to ni ban san me zan iya cewa akan ta ba gaskiya.
Amma in dai za ka yi adalci, ya kamata ka faɗi baki ko fari a kanta tunda an tambaye ka. Abin da ka tabbatar da cewa yana zuciyarka, in ka yarda za ka yi sharing da mu.
Da baki da farin.
To haɗe sai ka ba mu shida. Fari uku, baki uku.
To baƙin dai shine.
Ka fara da baki?
To farin dai shine.
To mu je.
Farin dai shine, ita mutum ne wanda normal, she's free, like na zauna da ita lafiya lokacin da muke wannan abun normal normal.
Ɗaya.
Amma kuma a lokacin da bana nan, I feel like the what I expect ban same shi ba Daga wurinta, yeah.
Daga wurinta.
Shine real fact about it. Amma I know she has nothing to do, ba za ta iya komai ba a lokacin situation din. So left to that kenan. So kuma da na fito, ya ci a ce at least ko barka ne da jaje za a ma. Tunda dai a lokacin da abin ya faru da ita, a nata parts din, I was there for her.
Yanzu bakin kake gaya mana ko farin? Dan na kasa fahimta.
Ok, da farin da bakin diya ta kuɗe ma ko eh to
Duk ka yanzu gaya mun bakaken guda uku.
Ai ni ba zan ce ga bakin ba, ba farin ba, kawai dai ga dai shi nan ne.
To yanzu a matsayin Safara'u, zaman da kuka yi, kun yi zaman amana, zaman adalci.
Gaskiya.
Zaman har zuwa yanzu.
Gaskiya yanzu dai ban san situation din da take ba. Ni dai na san duk inda take, I wish her good luck whatever she does.
Bari mu da ɓangaren music, mu ajiye zancen yarinya na kan wata ko in ce yan nan tawa.
To.
A matsayinka na ga ka so mu samun ci gaba.
No. No.
Me kake da shi buri a harkar hip hop a gida Najeriya da kuma ƙasashen waje? What menene a ƙasa?
Gaskiya abin da ke cin mun tuwo a ƙwarya har gobe shine sound ɗinmu arewa. Shi sa zaka ji ina ikira da Arewa International. Mun dawwama da komai mu ci shi a nan arewa ne. Kasuwan kawai muna ganin a nan ta ƙare, biki, suna, siyasa, kuma wallahi abin is beyond haka. Akwai kuɗi a music beyond expectation. Yan kuɗin nan, akwai wani artist da ya sai da album ɗin shi $150,000. Kamfani ne za su siye shi, ba ruwanka, kawai za su je su yi promoting din shi, duk abin da suka samu nasu ne. Like akwai kuɗi a streaming platforms. Sannan kuma just like Phyno, Inyamuri ne, he's keeping it 100 a yaren shi da kuma yana haɗawa da turanci. Olamide, Asake suna shutting down O2 Arena, suna zuwa international way.
Bayarabe. Haka.
So kuma ba wani dan arewa da ke represent yake zuwa na yake ƙoƙari da su, kuma mu mun fi su population fa arewa.
Mun fi su.
So abun nan na damuna, kuma ba za mu iya ba, za mu iya, amma we feel like kawai kamar muna da kasuwan arewa ya ishe mu. So it's beyond wannan abun da nake so kowa ya gane kenan.
Akwai wasu mawaƙa da suke a waje da watakila kuna maganganu da su na watakila wani lokaci za ka fita wata ƙasa ka yi live abin nan, ko kuma a'a ku samu ku yi wata haɗaka ku fitar da wata waƙa tare da su. Akwai wannan project ɗin a ƙasa?
Eh, yanzu gaba ɗaya babban project ɗin gaskiya, big deal ɗin shine Saucy Entertainment, Saucy Music. Su they are here to support every Arewa artist that is trying to go international. Shi aim ɗin, target ɗin kenan Aboki Wizi. Shi his target is to promote the northern craft, su ma yanda ake promoting ɗin sauran da southern da western da eastern ɗin nan suke tafiya. So shi ma yanzu abin kenan da ake so a ce shine ne signing record label ɗin. Yanzu ana so a fara da ni tukunna, sannan kuma in hanya ta buɗe, duk wani ɗan arewa da yake so is a free world.
Yanzu a matsayin da kake na Mr. 442, kana ganin zaka iya challenging ɗin kowane irin mawaƙi a ƙasar Najeriya, ko kuma akwai wanda zaka ɗaga hula?
Wallahi na ma fara ma already yanzu haka. Yanzu na fara dan Lagos, yanzu na fara samun activities, kuma in suka ji ni za su dinga mamaki, kai Hausa, Hausa ne a Afrobeat, like suna mamaki, suna ganin kamar ba za a iya ba ne, suna ganin to where were you since, irin haka suke abin so.
A ƙarshe, menene burinka nan da shekara kamar 5 masu zuwa gaba?
Kafin 5 ma insha Allahu, O2 Arena, akwai wani hall O2 Arena a London.
Eh, na sani.
A nan nike so in je in shutting ɗin shi down internationally, farare Turawa gaba ɗaya, tunda Mamman Shata fa yayi a zamanin shi a da.
Ƙwarai kuwa yayi.
So za a iya ƙara yin shi a wannan generation ɗin.
Kuma insha Allahu daga O2 Arena sai a tsallaka Germany kuma Mercedes Benz Arena nan ma a je a dasa.
Insha Allahu. Insha Allahu. Insha Allahu. Eh, insha Allah.
Sai a yi wa mutane sallama masu kallon mu.
To na gode sosai, ku ci gaba da supporting 442 Arewa International, insha Allah za mu cimma burinmu. Na gode sosai.
Madalla, duka-duka haka shirin ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin ma'aikata da suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku kuka kalle shirin gaɗaɗas a kullum Echelon take shiryawa, Mr. KD ke ba da umarnin, Tiwa Shaba ke jagorantar shirin. A madadin bakonmu da abokan rakiyarsa Mr. Ola of Kano da sauran 'yan tauga, muna kuwa fatan alheri jama'a, mu zama lafiya.
To masu kallo, barkanmu da shigowa wannan zango na nishaɗi inda muka saba kasancewa da mawaƙa fitattu. A yau muna tare da Ali M Sharif. Ya daɗe a wannan masana'anta ta waƙe-waƙe musamman na Kannywood, kuma za mu tattauna tare da shi game da irin waɗannan ayyuka da suke yi na waƙe-waƙe. Walala ko wani romo na tsaraba da ya shigo mana da su kamar yadda aka saba a cikin al'adar shirin. A Malali, barka da shigowa.
Yawa, barkanmu dai.
An tashi lafiya?
Lafiya alhamdulillah.
Ya juma'a?
Alhamdulillah.
Wani zai ce idan ka tashi daga nan kila kai zaka je kai huduwar juma'a. Ni kaga a yadda na fito saboda harkokin wasanni na gama zan iya koma in shiga duniyar na gama wasanni kuma ga abin da
Gaskiya ne.
ya biyo baya na wannan tattaunawa.
Gaskiya ne.
Malali, farko ko za ka yi mana 'yar shimfiɗa mu fara sanin ka?
To, kamar yadda wasu suka sani, ni sunana Ali M Sa'id, kuma a taƙaice taƙaicewa dai ni haifaffen jihar Kano ne a cikin ƙaramar hukumar Ɗanbatta.
Wannan yana ganin zai gamsar da ni game da abin da ya shafi waƙa.
Na'am.
Sha'awa ce ta jaka ciki ko kuma neman na abinci ko kuma kana ganin wani abu ne na daban wanda ban iya lissafowa ba?
Na'am. Eh, gaskiya da farko dai sanda na fara kawai kusan zan iya cewa sha'awar ce ta janyo ni. So amma bayan na shigo sai na fahimci cewa a cikin wannan harka ta waƙa za ka iya samun kuɗi, za ka iya samun wasu alkhairai da yawa. So a taƙaice dai za ka iya mai da ita kamar sana'a kenan.
Kamar ko kuma kamar ita sana'ar kai tsaye.
Eh, za ka iya mai da ita sana'a.
A bincike ya nuna min cewa ka shafe sama da shekaru 10 kana ita wannan harkar ta sana'a. Me ka koya daga farkon farawarka zuwa wannan lokaci?
Eh, na koyi abubuwa da yawa tunda farko da rubutu nake yi, zan rubuta amma ban ma san ya ake zuwa a rera ba. So har ta kai ta kawo zan zo na shiga studio na ga yadda ake voicing wasu daga cikin mawaƙan mu na baya. Na tadda su a wannan lokacin suna yin voicing haka. So a nan na fara ganin yadda ake rera waƙar ma kanta, da yadda ake yin wasu muryoyi haka. Za ka ga an yi double voice, wani lokacin har murya kala uku ma sai a kan waƙa guda ɗaya.
Na'am.
So duk sai shigowa ta tukuna na fahimci wannan abubuwa.
Ba a samun kamar shuhura da kaiwa wani mataki cikin sauƙi.
Na'am.
Wace gwagwarmaya ka yi kai daga farawarka zuwa yanzu, wasu irin wahalhalu ka sha kafin ƙila ka fara jin daɗin abin da kake yi?
Na'am, gaskiya harka ta waƙa harka ce mai kusan zan iya cewa mai wahalar gaske. Dole in dai ka shigo za ka ɗan sha wahala a mataki na farko duba da yanayin misali idan aka ce kai ƙaramin mawaƙi ne ba wai duniya ta san ka ba ne. So dama akwai gwagwarmaya da za ka shassha sosai. So akwai su gaskiya da yawa tunda kai ka zo ne a matsayin unknown.
Ka yi maganar unknown na wanda ba a sani ba. Zan iya cewa ni kafin wannan lokaci, kafin haɗuwar mu da kai ta farko, ban san ka ba, zan iya ganin ka a hanya a zahiri in ce ga Ali M Sharif ba. Ta yiwu na yi kacibus da waƙoƙinka a baya. Akwai wasu fitattun waƙoƙi waɗanda ka yi wanda kake ganin jama'a sun san su amma ƙila kai har yanzu ba a gane cewa kai kai su a baya ba.
Eh, gaskiya ne akwai irin wannan waƙoƙin. Akwai waƙa ta guda ɗaya wadda kusan akwai jarumai da suka yi mata bidiyo, Maryam AB Yola da Musbahu Amfara.
Wace waƙa ce? Na'am.
So kusan waƙar gaskiya ta yaɗu sosai amma kuma babu wanda zai ce directly ga mawaƙin da ya waƙar.
Wace waƙa ce wannan?
Eh, ana ce mata "Da Ni da Ke".
Za ka iya rera min ko kaɗan daga ciki?
Eh to.
Ina jin ka.
Da ni da ke amana ce mu ƙulla, iya wuya ba ma rabewa.
Ah, na yarda. Na yarda. Yanzu kuma na gane. To kaga irin wannan abun shi yake faruwa. Har yanzu kana kan wannan ƙadami na ka yi waƙar ka ka ba wani, ana ganin kamar wannan kana haska fuska wani ne, kai kuma kana ɓoye taka?
Eh, gaskiya a wancan lokacin ma kusan zan iya cewa dalili ne ya kawo har na ba shi jarumin waƙar. So amma a yanzu dai gaskiya tun daga wancan lokacin na ɗan dakatar da ba da waƙar.
Ali, muna daidai gabar da ina ganin ya kamata ce idan muka dawo za ka gabatar da waƙoƙin da ka shigo da su guda biyu, tun da ka guji yin challenge. Masu kallo, a daidai wannan gabar za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, a gafarce ni ina ta ce muku Ali M Sharif, Ali M Sa'id zai gabatar mana da waƙoƙi guda biyu waɗanda ya shigo da su. Da fatan za ku dakace mu kuma ku jira mu bayan mun dawo hutun takaitaccen lokaci sai mu dora. To barkanmu da shigowa dandalin mawaka inda suke nishadantar da mu, kuma Ali M Sa'id ya shirya domin gabatar mana da waƙoƙin da ya shigo da su. Alali, waƙoƙin nan wani lokaci da wahala kaga kuna waƙoƙin soyayya, tunda na ga kamar kai ma masoyin masoya ne.
Na'am.
Akan yi da mata.
Haka.
Waƙar taka ta yanzu ba mace ne?
Eh, ta yanzu wannan ba mace.
Akwai wata ƙari?
Eh, akwai wata in bayan wannan ta.
Akwai 'yan rakiya?
Eh, akwai.
To ta farkon wacce zaka fara tunda kai kaɗai ne?
Eh, a sa Gimbiyar Mata.
Mata kuna je, gimbiyar ku za a waƙe. Bari in bar ku tare da Ali, idan ya kammala kuma za mu ga baƙuwa ta biyu da za ta taya shi da waƙa ta biyu. Ali, bismillah, ka shirya.
Na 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 ah. Gimbiyar mata ta sarauniyar mata, kin fi 'yan mata, ni ban gano kamar ke ba. Na ce gimbiyar mata. Assalamu alaiki, na gaida ke, ina kwana. Idan muna tare da ke ni ban tuno abokina. So ki zama mini jigo mai share duka kukana, kuma ki zama to mini waraka magani na kuncina. Aya, ra, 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 ra. Na faɗa na ƙara, babi ke akwai sake. Kin bi jini da jikina har jijiya ta kin narke. Rayuwar duniyar nan ne ban iya tambaki. Ke nake ta gani zahir wataran a bacci na. Yar farar yarinya, ni ke nake wa baitoci. Mai fari na idanu, fuskar ki kwai karan hanci. Kallon murmushin ki yakan fida ni cikin kunci. Lamuni ki mani dan kai ki gun iyayena. Aya. Ni na riga na soma har zuwa kushewata, sai da san kyarai zuciya za ta dinga aiki.
Ka ba da ko kuma ce ka shiga haƙƙin mutane. Ali, hankalinka ya yi nisa saboda wannan waƙar. Hadi, kai ma na ga yadda ka kife. Na san akwai wata duniya Da ya jefa ka Bilkisu ma ni nake ji a raina sai ji kamar ce din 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 din. Ba Bilkisu kake kira ba ne?
A'a, gimbiyar mata ai ba a yi
Me yasa ka ɓoye, me yasa ka ɓoye suna? Hadi da Allah, me yasa ka ɓoye suna? Me yasa ka ɓoye suna?
Waƙa za ta iya kasancewa ta kowa ce kawai. Duk macen da take ji da kanta kawai wata ta ce.
Oh, za a iya slotin. Okay. Ka ce gaskiya waƙar nan ta mun daɗi.
Masha Allah.
Irin na san akwai masoyin da wani yana can ko a banki yake aiki ko na sai dan ɗauke wuta yana ta tunanin wuta. A nan gefe ma akwai wasu wanda na gani kamar Hajara, na ga tana ta kaɗa kanta yau. Jalingo ban sani ba bai yi rawa ba. Waƙar ka ta biyu wace ce?
Kyauta kyauta ce.
Amma kyautar Allah ita ce To kaga wata kyautar ta kan wannan.
A'a, ba wannan ba ni ne ba. Eh.
Ok, waƙar kyauta kyauta ce. A baƙuwar da za ku yi, bismillah, ina ganin kamar ita ce wannan tana ta kallo tun ɗazu, ita ma na ga ta shiga wani shauƙi lokacin da kake zuba da wa'ancan kalaman. Malama, ya sunan ki?
Sunana Khadija Karama.
Sunan ki wa?
Khadija Karama.
Ok, to muna da Khadija Ahmad wacce za ta kasance tare da Ali M Sa'id a waƙa ta biyu, kyauta kyauta ce, amma ba waccan wadda muka saba da ita ba, wata ce sabuwa daga bakin Ali. Ali, zan yi bankwana da masu kallo sai kuma in baka ka rufe mana shirin da waƙa ta biyu. A madadin shi Alin da muka kasance tare da shi, abokan aiki na bayan fage yake cewa ku huta lafiya, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu ɗauke da wani sabon shirin na Gari Ya Waye, da fatan za ku kasance tare da akwatunan talabijin ɗinku domin ganin tsarabar da za mu shigo muku da ita. A halin yanzu ga Ali da waƙar kyauta kyauta ce mai rufe mana ƙofa. Malali, na baka da masu kallo. Hadisa ku da
Masha Allah.
Kyauta kyauta ce, Allah shi ne ya mu. Biyo soyayya, makiya ba za su raba ba.
Kyauta kyauta ce, Allah shi ne ya damu. Biyo soyayya, makiya ba za su raba ba. Ba za su iya ba.
Iya fannin soyayya, ai zama ta kera maɗaci. Yi mana alfarma a gare ki na zama makoci. Albashir zan yi a gare ki ba amma sai kin bani tukuici. Ce ne mini menene ni da ke ba za mu rabe ba. Iya, da ke ba za mu rabe ba.
Ni ma na samu saurayi na mai kyan kalla. A gidanka na sha roma har in ce alhamdulillah. A gare ni ka zama ango, ɗan kwali ya janye hula. A kawaye na yi zarra, nawa ba fa kalar su ba ne ba. Kai ba kalar su ba ne ba.
‘Yan mata kin ji, ke ce babar nunawa. Muryarki idan na ji, nakan iya ɗimaucewa. Yar fara kin fi su aji, ko za a yi tantancewa. Ki faɗa musu kin yi miji, tunda so ba ƙarya ne ba.
Jarumi na ɗan baiwa, zo ka ja da kalin zami na. Da masa kauce giwa, ja akala ta bebi na. Zo ku kai ni da gaggawa, can gidanka cikin ɗaki na. Dai maka soyayya, rabbana ya cikan burina. Allah ya cikan burina.
Kyauta kyauta ce, Allah shi ne ya
Gaskiya ka wallahi.